Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Zayyatti Adam, wanda kuka fi sani da Zayyatti Tukuntawa. A yau ma dai ni ne zan kasance tare da ku inda zan karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna 'Yar Mahaukaciya, wanda ni Zayyatti Tukuntawa na rubuta, kuma marubucin littattafai irin su Taskar Arziki, Jinin Maciji, Rashin 'Yanci da dai sauransu. Na rubuta shi ne domin ya faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. Kuma a yanzu ni ne zan kasance tare da ku domin na karanto muku shi don ya sa ku a cikin farin ciki da cakwalkwalin nishaɗi. Ku dai ku kasance da nishaɗinmu TV Plus. Idan ban manta ba, mun tsaya ne inda nake baku labarin Abdulmalik da shi da abokinsa Nasirin tsayawa suka yi, suka faka motocinsu a filin adana motoci na gidan wasan suka fito. Fitowarsu ke da wuya, wani mai turin kura ya bangaji Abdulmalik. Abdulmalik ya yi taga-taga kamar zai faɗi. Allah ya taimake shi bai je ƙasa ba. Cikin zafin zuciya ya yi kan wanda ya bangaje shi, inda ya kai masa mari. Nan take ya kifa wannan shi bawan Allah mari, wanda ya kasance ya girme shi, hasali ma zai iya haifarsa. Mutumin ya kalle shi cikin tsananin mamaki saboda irin marinsa da ya yi lokaci guda ba tare da ya yi wata shakka ko kuma tsoro ba. A nan muka tsaya, a yanzu kuma za mu ci gaba. A can kuwa ɓangaren su Humaira kuwa, bayan sun fito daga gidan ba su zame a ko'ina ba sai gidan ƙanwar Aliyu wato Lubna suka yi fakin. Su dukansu suka fito, ba su zame a ko'ina ba sai cikin falon. A zaune suka tarar da ita tana kallon tashar Arewa 24 cikin wani shirinsu na Gari Ya Waye. Lubna ta miƙe cikin murna tana faɗin, "A siya ya yau wata sabon gani, yau kuma kai ne a gidan nawa?" Aliyu ya ce, "Au, dama bana zuwa kenan ko?" Lubna ta ce, "A'a, ni ban faɗi haka ba, amma ai rabanka da gidan nan yau kusan wata 2 kenan. Kaga kuwa ai dole na ce wata sabon gani." Aliyu ya dube ta ya ce, "To uwar surutu, zaki ba mu gurin mu zauna ko kuma surutun zaki tai? Ke ba kya gajiya kamar wata aku, baki ganni da bakuwa ba ne?" Lubna ta ce, "Na ganka mana, kawai dai murnar ganin ka ce yaya, har ta sa na manta da komai. Ki yi haƙuri baƙuwarmu, kin san an ce ɗan uwa rabin jiki ko?" Humaira ta ɗan yi murmushi ta ce, "Haka ne, ni ma ban ga laifinki ba." Lubna ta ce, "Bari na kawo muku ɗan abin da za ku taɓa da kuma ruwan sha." Ta miƙe ta nufi wani firiza da ke ajiye a falon, ta ɗauko Five Alive da kuma ruwan, sannan ta dawo ta zuba Humaira a kofi, sannan ta miƙa mata. Aliyu ya ce, "Au, wato ni saboda kin raina ni, ita kin zuba mata, ni ko ba za ki zuba min ba ko?" Lubna ta keɓe baki cikin yanayin shagwaɓa ta ce, "Kai yaya, na ga fa ita baƙuwa ce, kai kuma ɗan gida ne, shi yasa ban zuba maka ba fa yaya." Aliyu ya kwaikwayi yadda ta yi maganar shi ma har da zumbura baki. Habawa, su dukansu sai suka kwashe da dariya. Lubna ta ce, "Yaya wannan fa?" Aliyu ya ce, "Wannan me, uwar surutu?" Ta ce, "Yaya, ko dai ko dai." Ya ce, "Ko dai me?" Ta ce, "Ina nufin ko ta biyun za ka ƙara mana." Aliyu ya saki wani murmushi saboda ta taɓa masa inda yake masa ƙaiƙayi. Ya ce, "I, ita ce ta biyun, na ce bari in kawo miki ita ku gaisa." Ta ce, "Da gaske yaya, kana ganin wannan jarababbiyar matar taka?" Ai ko ba ta rufe baki ba, sai ji ta an ce, "To munafukai, ki faɗa ki ƙara faɗa, muddin ina raye Aliyu bai isa ya auri wata ba bayan ni. Tsawon shekaru ina tare da kai tun baka da komai, na yi haƙuri da juriya, wataran daɗi wataran wahala, sai yanzu da ka samu rufin asiri sannan zaka ce zaka ƙaro aure." Aliyu a zafafe ya ɗaga hannunsa zai kifa mata mari. Lubna ta yi sauri ta kama hannun tana faɗin, "Haba yaya, ta yaya za ka biye mata? Da hankalinka da na tafi ba ɗaya ba ne." Habiba ta ce, "Kash, ai da kin bar shi Ya yi gangancin marina akan wannan karuwar kuma 'yar mahaukaciya mai bin maza kwararo-kwararo, shine har za ka ɗaga hannu ka mare ni. To bismillah ɗan halakka fasa, in ka kuskura har ka mare ni a karo na biyu, da ka tabbatar da cewa ni ina da gata gaba da baya. Habiba ta ci gaba da magana tana faɗin, shi dama talaka ai haka yake, kai masa rana shi kuma ya maka dare. Lubuna ta kama hannunta ta fisge tana faɗin, cika ni munafuka algunguma, ai har da ke a ɗaure masa gindin akan lalle sai ya ƙaro aure. Ai ni wallahi ba abin da za ku ce min saboda kun yi min butulci, dama ai haka rayuwa take. Shi kuwa Aliyu takaici ne ya rufe shi, kawai sai ya fice daga cikin falon saboda gudun kar ya aikata mata abin da za ta zo tana da na sani. Ita kuwa Humaira ba abin da take banda kuka wiwi, ta miƙe ta ce, ku yi haƙuri ku sasanta tsakaninku, ni tafiya zan yi, ba zan ƙara shigowa rayuwarku ba, balle har ku samu saɓani. Ta suru gyalanta ta fice da sauri. Lubuna ta zo ta riƙe ta tana ba ta haƙuri, amma ina ba ta saurare ta ba. Da sauri ta wuce ta gaban Aliyu yana kishingiɗe a cikin mota, ya rufe idanunsa kamar wani mai jin bacci. Lubuna ta ce, yaya yaya, ga Humaira nan za ta fice cikin hanzari. Ya miƙe, amma ina kafin ya kai ga fitowa daga motar tun har ta fice a guje. Shi ma ya bi ta yana faɗin, dan Allah ki yi haƙuri Humaira, ki dawo ki zauna, babu abin da zai faru da ke, ki dawo dan Allah. Humaira cikin shashshekar kuka ta ce, ka yi haƙuri, amma ni wallahi babu inda zan dawo, zan koma can inda nake rayuwa a baya, hakan zai fi mun kwanciyar hankali, amma zama da kai akwai matsala, wataran zan iya zama sanadiyar aurenku. Aliyu ya yi rarrashin duniya, amma ina Humaira ta ƙi ta saurare shi, ballantana ma har ta samu damar da za ta jiyo. Yana ji yana gani haka ya haƙura ya bar Humaira ta tafi. Ya juya zuciyarsa tana masa raɗaɗi da kuma tsananin suya kamar za ta faso ƙirjinsa. Yana komawa bai yi wata wata ba ya hau dukan Habiba ta ko'ina, babu ji babu gani. Da ƙyar Lubuna ta ƙwace ta, ya koma gefe yana huci ya ce, ki je gidanku sai na neme ki. Aliyu ya juya ya fice daga gidan. Habiba kuwa cikinta ya ɗori ruwa sosai, hankalinta ya yi matuƙar tashi, ya yi matuƙar tashi matuƙa. Da ƙyar ta lallaɓa ta ja jikinta ta fice ita ma daga gidan. Ita kuwa Humaira tafiya take yi sosai, ta gaji matuƙa, gashi kuma akwai nisa sosai tsakaninta da inda za ta je, gashi har an yi sallar magariba. Tsayawa ta yi a gefen titi da zummar za ta tsallaka, kawai sai ta hango shi a fake a cikin wata mota, ya zuba mata idanu yana mata dariyar mugunta. Hakika ganin shi ba ƙaramar razana ta yi ba, kuma zuciyarta ta raurawa sosai. Ba kowa ba ne ba face illa shugaban 'yan daban da suke ta neman ta domin su hallaka ta. Da sauri ta juya ta karya kwana ta shiga wani layi. Ganin haka ya sa mutumin shi ma ya sauri ya fito daga cikin mota, shi ma ya tsallako titi ya biyo ta a baya. Humaira waigawa ta yi, kawai sai ta hango mutumin ya biyo ta a baya, ai kuwa sai ta yanka a guje da sauri. Ganin hakan sai shi ma ya bi ta a guje. Mutumin ba shi da wani buri wanda ya wuce ya kama ta ya kashe ta domin ya cika umarnin mai gidansa. Mutane kuwa suna ta kallon abin da ke faruwa, amma babu wanda ya isa ya ce wani abu a kai ko kuma ya yunƙurin ya taimake ta, saboda babu wanda bai san ko wane ne shi ba, kuma kowa ya yi masa kyakkyawan sani akan cewar shi ya kasance mutum ne mai aikata kisan kai a kowane lokaci, saboda kasancewarsa yana da ɗaurin gindi a gurin manya-manyan shugabannin da ke garin. Humaira gudu take iya ƙarfinta, amma hakan bai hana mutumin ya cin mata ba. Mutumin cikin sauri ya jefa kafarsa daidai saitin kafafunta, kawai sai ya taɗe ta ta faɗi ƙasa wanwar. Ya ƙaraso gurinta yana ta faman haki da mazurai. Bai tsaya wani ɓata lokaci bai zare wata sharɓeɓiyar wuƙa samfurin ga ya wuce ne na wuce. Ya shafi jikin wuƙar sannan ya ƙyalƙyale da wata dariyar mugunta. To jama'a, sai ku yi haƙuri, a nan za mu dakata a cikin wannan labari namu na 'yar mahaukaciya, sai kuma wani lokacin in Allah ya kai mu. Ku dai ku kasance da nishaɗinmu TV Plus. Muna masu godiya ga waɗanda suke subscribing ɗinmu, sannan muna fatan za ku kasance masu yi mana comment da liking. Hakan zai taimaka mana sosai matuƙa.
Domin ta haka ne za mu fahimci shin menene kuskurenmu a bisa abin da muke kawo muku. Mun gode.